To masu sauraro, taku ana yi ce ta kawo muku sabon littafi mai suna Kyawu Na Jarabta Ta. Kar ki manta, kar ka manta, ku ringa danna mana subscribe da ƙararrawa a tashar mu ta Daula TV. Tudun Yola, Kano, babban anguwa ce kuma sabuwa, don babu mutane haka sosai a unguwan, sai dai irin su uncompleted building da ake kan ginawa da kuma sababbin gidaje da ba a daɗe da tarewa ciki ba. Babban gida ne da ya sha fenti milk color. Kana ganin ginin gidan kaga ginin irin family house ɗin nan. Tsakar gidan mai bala'in faɗi, ga katuwar bishiyar mangwaro a tsakar gidan da ta yi 'ya'ya sosai duk da babu nunawa. Flat biyu ne a gidan, wani babba dan ƙareren flat, sai kuma wani ƙaramin flat mai kama da boys quarters a gefen shi. Gidan kana ganin shi ka san ba wani gidan mai bala'in kuɗi ba ne, gidan rufin asiri ne dai na mai ƙarfi daidai. Motoci biyu ne fake a tsakar gidan, wata bus mai kyan gaske milk color, sai kuma mota Sienna ash da mai gadi ke wankewa. Ga dukkan alamu motar mai gida ne, saboda yanda kuke yana wanke ta. Yana bin waƙan sangaya da ke tashi a ƙaramin rediyo da ya ajiye kan plastic chair. Buɗe ƙofar ƙaramin flat ɗin da ke kusa da babban flat ɗin aka yi. Wani matashi ne baƙi dogo, bai da jiki sosai, yana sanye da jalabiya brown, hannun shi riƙe da makullin mota ya fito. Takalmi ya saka, sannan ya sauko daga matattakan bakin ƙofar su ya faro babban flat ɗin. Da sallama ya buɗe ƙofa ya shiga ciki. Babban falo da ke da girman gaske. Wani babban magidanci ne zaune akan kujera, akalla zai yi 60 years ko kuma 59. Kana ganin su kaga mai gidan, baki ne, yana da jiki, hannun shi riƙe da jarida da yake budewa yana karanta. Gefen shi kuma wata mata ce mai kiba, Hajiya Balaraba, akalla za ta yi 40 years, ta saka wani haɗaɗɗen lace, tana kurɓan shayi a cup. Sai ga yara da suke zazzaune a ƙasan kafet suna breakfast, kowanne na shan tea da bread da soyayyen egg ɗin shi. Mata uku ne a tsakar falon da maza biyu, wanda duk ka gansu ɗaya. Amal, that is 14, sai Asiya 13 years, sai Anila da ke 11, mazan kuma Muhammad da ke nan 11, sai Mudassir wanda shine autan gidan, 6 years. Ga baki ɗayan yaran kana ganin su kaga mahaifinsu, tun daga bakin bakin fatar da jikin dukkan su tuluka tuluka da su, very fat, gwanin ban sha'awa. Kana ganin su kasan suna cin lafiyayyen abinci. Dukkan su suna sanye da uniform ɗin makaranta, da alama hadda za a kai su ranar Sunday. Kicin aka buɗe, wata black beauty mace ce, dan ita ma ba yarinya ba ce, akalla za ta yi 38 years. Ta fito tana sanye da doguwar riga atamfa mai kyau da aka ma stonework, tana riƙe da tray da wasu haɗaɗɗun kwanuka da ke kai. Haɗa ido ta yi da wanda ya shigo ɗakin, dukkansu da ba su lura da shi ba, ta ce, "These children za su sa ka yi latti for your program, ya Hamad." Kiran sunan shi da ta yi ya sa duka yaran ɗagowa na falon da ya ɗago ya kalle su. A tare duka yaran suka gaishe shi, "Ya Hamad, good morning." Ba tare da ya amsa ba ya karasa shiga falon, har gaban Abba ya karasa, sannan ya zauna a gefen shi ya ce, "Ina kwana, Abba?" Sannan ya kalli matar da ke gefen shi ya ce, "Ina kwana, Mom?" Daidai lokacin ɗayan matar ta ja coffee table zuwa gaban mijin nasu da tururin tea yake ta tashi. "Your food is ready, Daddy Hamad." Jaridan ya linke tare da miƙewa. Karɓa ta yi, ta ɗan miƙe ta ɗuke kai, kuma ya tura hannu a aljihu, sannan ya ciro wasu kuɗi ya miƙa wa Hamad ya ce, "In ka kai su ka biya musu kuɗin makaranta." Sannan ya juya ya kalli matar da ke gefen shi ya ce, "Me yaran nan suke yi a sama? Har yanzu ba su san za su tafi makaranta ba ne?" Da sauri ta ce, "Kuma fa su tuntuni suka yi break." "Nana Hauwa," daga can sama aka amsa. Wasu 'yan mata manya masu jiki guda biyu ne suka sako daga stairs. Yaran zaka ɗauka 'yan biyu ne don suna kama, irin kama na jini ɗin nan. Nani ita ce babba, 26 years take, tana final year a BUK, tana karantar mass comm. Sai Hauwa 24, tana 300 level, tana karantar international relation, ita ma a Ado Bayero. Hauwa na kama da Hamad sosai. Dukansu suna sanye da lemon green hijab na hadda. Dukansu ransu a ɓace yake don sun tsani zuwa hadda. Suna wuni amma suna wani zuwa hadda, su kuma babansu ya ce dole sai sun je, su kuma sun tsana wannan abu. Ya nuna babu wacce ta isa ta bar hadda cikinsu, ko da kuwa PhD suka yi. Tashi duka yaran suka yi suka koma iyayensu, suka yi wa iyayensu bye bye suka fice. Sannan ya Ahmad din ya tashi shi ma ya ce, "Bari na kai su, Abba." Gyaɗa kai kawai ya yi, don haka babansu yake, bai fiye son magana ba. Sannan ya wuce ya fice. Kamar an ce ta ɗaga kanta sama ta ga gittawan mutum. Da sauri an buɗe ƙofa an shige ɗaki ba tare da an bari sun haɗa ido da mami ba. A hankali mami ta sauke ajiyar zuciya, duk da bata ga fuskan ba, but ko a mafarki ne aka tada ta, ta san waye. Duk suna zaune a falon.
Har ya gama cin ɗumamen tuwon ya ɗauki ruwa ya sha. Don gyara murya matan da ke zaune kusa da shi ta yi mom ta ce, "Alhaji, na ce bari na maka tuni. Kaga duka duka bikin na na bayan babban sallah da sati 3 ne, gashi lokaci na ta matsowa, yanzu bai fi wata ɗaya bikin ba. Na san dama ka riga ka bada kuɗin kayan ɗaki. Ca kai daman wannan satin zaka bayar da kuɗin kayan kicin. Kaga idan ka bayar, ni da Zainab sai mu shiga kasuwa yau mu yi siyayyan, ko ya kike gani, Zainab?" Mom ta mamami da ke zaune tana sauraron su magana gyaɗa kai ta yi, sannan ta ce, "Eh, haka ne, Abban Hamad." Ruwa ya ɗauka a cup ya ƙara a bakinsa ya sha, sannan ya ajiye cup ɗin, hannunsa ya sa aljihu ya ciro bandir ɗin 'yan 1000 guda biyu ya bata ya ce, "Ki nema wata ki je da ita kasuwa, Zainab ba za ta iya zuwa ba, ita ke da girki. Kuma yau Lahadi ina gida." Yana faɗin haka ya tashi ya wuce sama, duk suka bi shi da kallo sai da ta ga ya shige ɗakin shi sannan ta bata rai ta ce, "Alhaji, Alhaji, ban taɓa ganin kafaffen mutum irin shi ba wallahi." Tashi ta yi ba tare da ta kalli mami ba, ta yi stairs ta buɗe ɓangaren ta ta shiga, don saman ɓangaren biyu ne, nata da na Zainab, sai kuma ɗakunan yaran su guda uku, na maza ƙanana da na mata ƙanana, sai kuma na 'yan matan su ma ɗakin su daban. A hankali mami ta tashi ta tattara duka kwanukan ta kai kicin, sannan ta sa mai aikin su Uwani ta zo ta share falon, ta kunna turare, sannan ta yi sama ita ma buɗe ɗakin mijin nata ta yi ta shiga, bata wani daɗe a ciki ba sannan ta fito. Direct ɗakin 'yan matan ta yi, a hankali ta buɗe ƙofar ɗakin, na da ɗan faɗi, gashi a gyara ƙalƙal. Gadaje ne guda uku na 'yan boarding jere a ɗakin, kowanne da ɓangaren nashi, sai ga wardrobe na bango da kayan kowa ke ciki. Bin kan gadajen ta yi da kallo, ganin babu kowa, kai tsaye ta san ta shiga toilet ne ɗakin, tare da mai da ƙofar ta rufe, sannan ta shigo ciki ta ƙaraso tsakiyar ɗakin, sai kuma ta yi turus ta yi shiru tana kallon gaban gadon da ke tsakiyar ɗakin. Wata farar budurwar yarinya ce a zaune a ƙasa, ta ba ma ɗakin baya, tana kallon bango, ta ɗaura kanta kan ƙafafuwanta. Ni mai rubutu M Shakur ban ma san mutum bane a wurin ba sai da naga mami ta tsaya turus tana kallon wajen. Wani irin silk black gashin kamar na 'yar Indiya ne zube a wajen, yana taɓa tiles ɗin ƙasan ɗakin saboda yanayin zaman da ta yi, tsabagen tsayin gashin. Sai farin kafanta Salme bala'in kyau da dogayen faracenta da babu komai a kai sai uban haske kamar ana wanke su da madara. Du'a jan an kira sunanta ya sa ta ɗago kanta da ke kefan da sauri, ƙafafuwanta da sauri ba tare da ta waiwayo ba jin muryar maminta. Dan jin mami tai tana binta da kallo, sannan a sanyaye ta ce, "In kin gama kukan ki tashi ki tattara gashin nan naki ki kulle, ki sa hijabi ki je, abban ki na kiran ki, yana ɗakin shi." Tana maganan ta fice daga ɗakin ta rufo musu ƙofan. A hankali ta kai fararen hannuwanta ta share fuskarta, sannan ta miƙe tsaye a hankali. Wani irin mahaukacin Coca-Cola shape Allah ya mata, ga wani irin pointed curvy ass gare ta da ya fito sosai cikin doguwar rigar material ɗin da ke jikinta. Ita ma kamar sauran yaran gidan tana da ɗan jiki, don ba za ka taɓa kiranta da mara ƙiba ba, amma ba ta kai suna da ƙiba ba, sai dai ta fi su diri, ga gashin kanta da bai da bambanci da na 'yan Indiya har waist ɗinta. Juyawa ta a hankali, tsarki ya tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya halicci sammai da ƙasai da kuma halittun da ke cikinta. Yarinyar nan ko da a ce ita ce ta yi kanta, ban jin za ta kai kyan da take da shi yanzu haka ba. Dan Allah, oh my God, dan ita ce definition of ta cika 10 cif cif, ta ma kai 13. Fara ce kal, fuskar ta babu pimples ko ɗaya. Idanunta sun kumbura sun yi ja saboda kukan da ta yi, wanda har yau ta kasa sabawa, don by now ya kamata a ce ta saba duk sanda 'yan uwanta za su tafi makarantar boko ko islamiyya su ta yi kuka. Tana da wani irin long pointed hanci, ga pink lips, gashin idanuwanta dogaye kuma a cike sun jiƙe da ruwa. Ga kirjinta a wani irin cike kamar wacce ta je ta yi surgery, ga flat tummy kamar bata taɓa cin abinci ba. Allah ya mata amma waist ɗinta ko na jariri albarka, her waist is so tiny. A hankali take tafiya har zuwa gaban madubin ɗakin. Sirifam ɗinta da ke wajen ta ɗauka, sannan ta ƙulla kanta da ƙyar, sannan ta shiga bayan su. Wankan fuskanta ta yi ta fito, ta ɗauki dogon hijabin ta maroon ta saka ta fito ɗakin a hankali. Cikin wata irin siririyar cool melodious voice ta yi sallama gaban ɗakin Daddy ɗin nasu. Daga ciki ta ji ya ce, "Shigo." A hankali ta buɗe ƙofa ta shiga, kanta a ƙasa. Yana zaune kan couch ɗin da ke ɗakin, ya bi ta da kallo. Ta zo gaban shi ta zauna tare da saukar da kanta ƙasa. A hankali ta ce, "Abba, gani." Zama ya gyara tare da buɗe Alkur'ani da ke kan cinyarsa, sannan ya ce, "Biyo mu haddan ki." Gyara zama ta yi, sannan ta fara rero mai Suratul Yusuf, shafi 3 da ya biya mata last week. Shi karan kanshi idan tana biya mai haddan bai so ta daina, don muryarta Allah ya mata daɗi. Sai da ta gama tsaf sannan ya ƙara mata wasu shafi ukun kafin ya.
Mata da juice, sannan ya ce, "Tashi ki tafi." Tashi ta yi a hankali ta yi hanyar ƙofa. Ya sake binta da kallo har ta ɗaura hannunta kan handle ɗin ƙofa ta ji ya kira ta a nitse, "Du'a." Da sauri ta juya kanta ta kalle shi, sai kuma ta sauke idanuwanta ƙasa ta ce, "Na'am, Abba." A hankali ya ce, "Na riga na samar miki wata sabuwar malamar, daga gobe za ta fara zuwa insha Allah, ki shirya." Gyaɗa mai kai tai, sannan ta juya za ta buɗe ƙofar, sai kuma ta juya a hankali ba tare da ta buɗe idanuwanta ba ta kalle sa. Sun haɗa ido ba suka yi, hakan ya sa ta kasa magana. Ta juya za ta buɗe ƙofar ta fice. Cikin muryar nan nashi na basarwa ya ce, "Me kike so ki faɗa?" Dan juyowa ta yi ta kalle sa, sai kuma ta sauke kanta ƙasa, ƙirjinta na bugawa fat-fat. Ta shiga wasa da yatsunta, tsabagen how nervous she was. Ta ma kasa magana, don idan abban su ya ƙure ta da ido za ka iya yin fitsari a jiki baka sani ba. Shi fa ko kaɗan bai da wasa, kuma yana da zafi sosai, gashi kaifi ɗaya ne sai sa duka yaran shi ke tsoron shi. Ganin ta kana sai kuma ta saki hannunta ta shiga cakuɗe hijabinta da hannun, duk yana binta da kallo. Hijabin ta riƙe gamgam, sannan da ƙyar ta samu magana ya fito a hankali ta ce, "Abba, ni me yasa ake bari na a gida? Ka hana ni fita ko waje. Abba, ni na fi son na je school kamar su yaya Nana." Sai kuma ta sake haɗe wani irin dry hawaye yana ta zuba daga idanuwanta suka sauka akan hijabinta. Cikin wata irin murya na wacce ke gabzar fashewa da kuka kuma take a bala'in tsorace ta ce, "Abba, Abba, ni me yasa baka so na kamar yadda kake son su yayan Nana da Hauwa da Du'a?" Ta ji an wani kira ta a razane, kiranta da kakkausan murya da yasa ta ɗaga kanta da sauri ta kalli inda ta ji muryar. Mami ce ta fito daga bedroom ɗin Abba. Da alamu tunani take, maybe gyara mai ɗakin take, don ta ga ƙaramin rag na goge-goge a hannunta. Cikin wani irin tsananin ɓacin rai ta ce, "Du'a, are you questioning your father? Eh, mahaifinki kike tasawa a gaba kike tuhuma haka?" Girgiza mata kai ta da sauri, sai kuma ta saki kuka. Da sauri ta juya ta buɗe ƙofa ta fita daga cikin ɗakin da gudunta. A zuciya mami ta jefar da rag ɗin da ke hannunta ta ce, Ni ke ma yarinyar nan magana ta fice ta barin saboda bata da kunya dadan Hamad." Ta taho cike da ɓacin rai za ta yi wajen ƙofa, ta bi ta abban da ke kallonta tunda ta fara masifan ya ce, "Ina zaki?" Turus ta tsaya tana kallon sa, ta kasa koda motsi. A natse ya nuna mata bedroom ɗin shi ya ce, "Koma ki ci gaba da abin da kike yi." Da sauri ta ce, "But." "No but, ki koma ki ci gaba da abin da kike yi na ce." Yayi magana babu alamun wasa akan fuskan shi, hakan yasa bata ƙara cewa komai ba ta wuce ta koma ciki ranta a ɓace. Jaridan shi ya buɗe a hankali ya ci gaba da karantawa. Ba za ka gane takamaimai wani yanayi yake ciki ba, dan fuskan shi bata nunawa. Ɗakin su ta buɗe da gudu ta shiga ta faɗi akan gado tana kuka sosai. Ta yi wanka, ta yi kuka na kusan awa 1, sannan bacci ya awon gaba da ita akan gado. Hayaniya da ta ji ne ya tada ta daga baccin da take yi. Buɗe idanuwanta ta yi a hankali, sai kuma ta yunkura ta tashi zaune tana kallon ɗakin nasu. Nana da Hauwa ne ke cire kayan jikinsu, sun dawo daga hadda, duk sun yi zufa. A hankali ta ce, "Ya Nana, kun dawo daga makaranta?" Dan juyawa Nana ta yi ta kalle ta tana ƙoƙarin ɗaukan zanin da za ta ɗaura ta shiga wanka. Ta ce, "Eh, yanzu muka shigo." "Sannu da zuwa," ta faɗa a hankali, sannan ta juya da kanta. Hauwa ta kalla, ta ga Hauwa ta ɗauke kai da sauri tana ɓata rai. Daidai lokacin aka buɗe ƙofar ɗakin sa, Anila ce ta shigo wacce take ƙanwarta, dan Du'a ce ‘yar mami ta farko, sai Anila, sai Muhammad da Mudassir, su huɗu mami ta haifa. Ita kuma mom ita ce mahaifiyar su Hamad, Nana, Hauwa, Amal da Asiya, yaran ta biyar. Ko kaɗan Anil ba ta kama da Du'a, in ba ma an gaya maka ba, ba za ka zaci uwarsu ɗaya ba, dan ta fi kama da su Nana. Black Beauty ce ita ma, kyakkyawar yarinya ba kutu da ita. Zama ta kan gadon ta kalli yayar ta ta ce, "Yau ma sai da kika ƙara kuka saboda mun tafi makaranta ban da ke ko?" Hauwa da ta zauna kan gadonta tana ciro wayanta daga jaka tana kunnawa ta ce, "Ashe ko zaki ta kuka har ƙarshen rayuwarki, dan Abba ya ce ko nan da gate ba za ki taɓa fita ba." Turo baki Anila ta cike da rashin kunya ta kalli yayar ta, sai kuma ta kai hannunta ta ɗaura kan kumatunta ta ce, "Kar ki ƙara kuka, kin ji Dudu? Kin ga ko yau malam ya farfasa mana wata aya, ya ce duk wanda ya dogara ga Allah to haƙiƙa Allah ya isar masa. Ki dogara ga Allah and I promise you Allah will be there for you. Ki yi ta addu'a, za ki ga Abba zai canza. Zai ce ke ma ki fara zuwa school kamar mu, kin ji?" Gyaɗa mai ƙanwarta ta kai ta a hankali. Anila ta wani washe baki ta yi murmushi, hakan yasa ita ma ta yi murmushi. Subhanallah, idan ta yi murmushi numfashinka zai iya tsayawa saboda kyan da take ƙara yi. "In ɗauko mana abinci mu ci tare?" Anila ta tambaye ta. Gyaɗa mata kai ta yi, hakan yasa ta ɗauka daga kan gado ta fice ta je ɗauko musu abinci. Ita kuwa ta sauka daga gadon a hankali, sannan ta wuce bedroom ɗinsu don ɗaura alwala.
Hauwa ta bi ta da harara, wanda inda sabo ta saba tun suna yara ba sa shiri saboda sako da sako ne su. Dan daga Hauwa sai ita aka haifa a gidan, ita kuma Nana babu ruwanta, ba ta shiga harkar ta. As fitowa ta ta shimfiɗa darduma, ta hau ta ɗaukai hijabi ta saka, ta kabbara sallah. Daidai lokacin Anila ta shigo, ajiye musu rice and stew ɗin da ta yi akan gado, ita ma ta zauna tana jiran ta ta idar. Ita kuma Hauwa ta tashi ta fita, duk ranta a ɓace ki saboda yanda ta dawo mom ɗinsu ba ta nan. Sai da ta idar da sallan sannan ta zauna suka ci abinci tare da Anila ba tare da sun yi surutu ba saboda Nana da ke waya da wanda za ta aura. Sosai ta ci abincin suka gama ta Anila ta fita da plate ɗin ta kai kicin, sannan ta sake dawowa ɗakin. Wuraren 4 mom ta dawo daga kasuwa da mota guda na kayan kicin. Yaran sai murnar ganin ta suke, barin ma yaran ɗakin da ake taron kayanta aka kai komai bayan Abba ya gani. Sannan daga ita har mami suka shiga kicin suka hau girke-girke saboda bakin da Abba zai yi 'yan wajen aikin shi da iyalansu. Yaran ma duk aka kira su kicin banda Du'a da ke nan ita kaɗai a ɗaki. Tana zaune a ɗakinsa har Magrib ita kaɗai, don tun ɗazu aka kira Anila da Nana da Hauwa. Duka ba ta san me ake yi ba, but ta dai ji ƙamshin girke-girke, kuma yawanci ta san ana irin wannan girkunan in za su yi biki. Tashi ta yi a hankali ta shiga bayi, wanka ta yi tare da ɗaura alwala ta fito daidai lokacin da Nana da Hauwa sun shigo ɗakin. Duk sun yi zufa. Da sauri ta ce, "Ya Nana, me kuke yi?" "Girki," ta ba ta amsa a taƙaice, ta wuce ta shiga bayi don wanka. Ita kuma Hauwa ta zauna akan gado tana ɗaukan wayanta tana dubawa ko an kira ta. Gaban wardrobe ɗinsu ta je ta buɗe ɓangaren kayanta, wani doguwar riga atamfa black ta ciro ta warware, sannan ta saka da ya mata kyau sosai, sannan ta ɗauki hijabi ta juyo. Haɗa ido ta yi da Hauwa da ke kallonta. Suna haɗa ido ta ɗauke kai ta ci gaba da danne danne wayanta. Saka hijabin ta yi ta ɗauka darduma ta fara sallah. Daidai lokacin Nana ta fito daga bayin, ta kalli Hauwa ta ce, "Tashi ki je ki yi wanka Hauwa, kin ga Abba ya ce mu shirya da wuri, suna hanya fa." Tashi Hauwan ta shiga bayi, ita kuma Nana ta shiga shiryawa cikin wata atamfa. Idar da sallan ta yi ta tashi ta zauna akan gadonta tare da cire hijabin ta ajiye gefenta, tana kallon yadda duk suke shirye-shirye a gurguje suna makeup. Abin na ba ta sha'awa don ita mai kaɗai na shafawa gare ta sai body spray, ba ta da sauran kayan kwalliya da suke da shi, kuma bata isa ta taɓa abinsu ba, barin ma masifaffiya Hauwan nan. Daga Hauwa har Nana saka atamfofi suka yi iri ɗaya, suka shirya tsaf gwanin ban sha'awa, sannan kowace ta zauna kan gado tana danna waya. Sosai take kallon wayan da suke danna. Duk idan ta ga suna taɓawa sai ta bata sha'awa kamar ta je ta karɓa, amma ta san ba za su taɓa bata ba. Duk suna zaune a haka, kowa na wasa da wayan shi banda ita da ke kallon su kamar ta samu fim. Aka buɗe ƙofa da sauri, duk suka daga kansu suka kalli kofan. Abba ne ya saka lafiyayyen shadda mai ruwan toka da hula a kansa, yana nan tsaye daga bakin ƙofa ba tare da ya shigo ba. Ya kalli su Nana ya ce, "Ku fito ku gaida abokan aiki na da matansu." Yana magana ya saki kofan yayi gaba. Duk tashi suka yi har da ita cike da wani irin murna, ko ba komi yau za ta ga wa'anda ba 'yan gidansu ba. Hijabinta ta ɗauka ta saka, sannan ta bi bayan su Nana da suka yi gaba ba tare da sun ce mata komai ba. Suka fito, Abba na tsaye kan stairs yana jiran su su fito ya gansu. Haɗa ido ya yi da Du'a da ke nonnoƙe kai, a hankali ya ce, "Ke ban da ke, koma ɗaki ki zauna." Wani irin murmushi Hauwa ta yi ranta fes jin an koro ta. Gyaɗawa Abba kai ta a hankali cike da mugun sanyin jiki, ta juya a hankali ta shiga ɗaki tare da mai da ƙofan ta rufe. Daidai lokacin Hamad ya fito daga ɗakin mom ɗin shi. Haɗa ido Dad ya yi da shi ya ce, "Let's go tun da ka fito." Shi da Abba suka jera, yaran kuma a bayan shi har zuwa ƙasa. Abokan aikin shi ne su guda uku, matayensu da yaransu ƙanana. Suna ganin shi babban cikinsu ya ce, "What a nice family kake da shi, HOD." Dan murmushi Abba ya ƙaraso wajen ya ba su hannu, su kuma yaran suka shiga gaida kowa. Mami da mom da uwani suka shigo kawo abinci da kayan kwalama. A hankali mami ke bin kowa na falon da kallo, sai kuma ta sauke ajiyar zuciya a hankali. Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Wa'annan ne kaɗai yaranka, HOD?" Gyaɗa mai kai ya ce, "Eh." A hankali mami da ke ƙoƙarin bamu matar abokin plate na snacks ta ɗan saci kallon shi, sai kuma ta yi murmushi ta ci gaba da serving while Abba ya ci gaba da magana yana nuna Hamad ya ce, "Wannan shine first son ɗina. Hamad is 30, ya karanta engineering." Da sauri bakin suka ce, "Like father like son." Dan shi ma engineering yayi, shi ne HOD engineering department a BUK. Murmushi ya ce ya yi joining NDA, yanzu kuma wani program yake a nan Kano, sai sa yake nan. Sai Aisha, ya nuna Nana ya ce, "Muna kiranta da Nana dan tana da sunan mamana. An kusa bikinta nan da bayan sallah." Sai Hauwa, sai Shiru yayi da sauri sai ya nuna Amal ya ce, sai Amal, Anila, Asiya da Muhammad da Mudassir, yara na takwas. Wow, masha Allah, nice family wallahi, Allah ya raya mana ku kaga auren su. Murmushi Abba ya ce, bismillah ku kuma fara cin abincin. Na aka shiga cin abinci aka yi shiru. A hankali Amar ya tashi ya excusing kanshi ya sama. Bin shi da kallo mahaifiyar shi ta babu daman kiran shi saboda ɗakin da ke wajen. To masu sauraro, a nan zan dakata saboda ƙarancin lokaci. Kar ku manta ku ringa danna mana subscribe da ƙararrawa a tashar mu ta Daula TV. Mu haɗu a kashi na biyu. Taku ana yi.